Eagle 24, garkuwar al'umma.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri namu na Zauren Matasa. Wannan shiri yana zuwa daga tashar mu ta Eagle 24, garkuwar al'umma. Sunana Muhammad Nasiru, kamar kullum ni zan jagoranci shirin. Baƙinmu, barka da zuwa.
Barka.
An zo lafiya, ya aiki?
Lafiya, alhamdulillah.
Alhamdulillah.
To, da farko masu kallon mu za su so su ji takaitaccen sunanka da kuma takaitaccen tarihinka.
Ok, to da farko dai sunana Nisa'i Mustapha Batayya. An haife ni a garin Batayya. Na yi secondary school, primary school, na yi junior secondary school a duk a garin Batayya. So na yanzu ina nan Jami'ar Yusuf Maitama Sule University da take nan jihar Kano.
Na'am, masha Allah.
So far.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sunana Maryam Hamza Ahmad Bichi, an haife ni a garin Bichi. Na yi makaranta na primary, secondary gaba ɗaya a garin Bichi. A yanzu ina Jami'ar Yusuf Maitama Sule University da ke nan garin Kano.
To, masha Allah. Batayya, na dawo kanka.
Ok to.
Wannan shiri sunansa Zauren Matasa. Zauren Matasa kullum yana tattaunawa ne akan al'amuran da suka shafi matasa, matsalolinsu da kuma hanyoyin da za a bi domin a kawo ƙarshen waɗannan matsalolin. Batayya, a taƙaice wane ne matashi?
So idan aka ce matashi dai shine mutumin da a koda yaushe, ko da daga ɓangaren daga jin Hausa ma, mai tasowa. Kamar za a ce wanda kamar su ne matasa, su ne wanda nan gaba kaɗan ake sa ran su ne za su zama kamar shugabannin al'umma. Matasa su ne garkuwar al'umma. Idan aka ce matasan ku sun lalace, to gaskiya za a yi wannan al'umma ku sun lalace, saboda matasa su ne ƙashin bayan al'umma. Idan aka ce maka matashi, su ne mutanen da suke kamar su ne wanda ake kalla a guri. A yi describing ɗin mutanen gurin. In aka kalli matasan ku kawai an san yanayin wannan al'ummar, to ko da ba haka kuke ba, nan gaba kaɗan sai kun zama hakan. Saboda matasan ku in sun taso nan gaba kaɗan su ne za su zama manya, su ga yadda suke, su dole nan gaba haka za ku kasance. So matasa su ne suke wannan ɗin, suke bayyana adadin wannan ainihin ta yadda al'umma take.
Masha Allah. Mun gode, Batayya. Maryam, wane ne matashi a taƙaice?
To, kamar yadda dai Batayya ya faɗa, matasa su ne ƙashin bayan al'umma. Daga matashi za ka girma, kuma duk abin da yara suka ga manya na yi shi suke bi. Yadda al'ummar ku take, matasan ku suke gaba, su za su girma. To ƙananan fa yara duk abin da kuke su za su ringa yi. Kuma ku ake kallo, ku ne madubin, kamar madubin al'umma matashi. Haka suke. To shi yasa ana so matashi ya zama mai aikin yi, ba irin ka zauna marasa aikin yi ba dai matashi dai.
To, mun gode, Maryam. Batayya, na dawo gare ka. Batayya, idan ka kalli rayuwar da matasa suke yi a Najeriya, musamman a arewacin Najeriya kuma a state ɗinmu, ma'ana jihar Kano. Idan ka kula za ka ga muna da ƙalubale da yawa. Matasanmu wasu za ka ga ba sa zuwa makaranta, ba sa sana'a, ga harkar shaye-shaye, ga harkar jagaliyar siyasa da dai sauransu. Matasa suna da matsaloli da yawa. Batayya, wane irin jan hankali za ka yi, ko in ce nasiha, zuwa ga matasan da suke kan irin waɗannan ɗabi'u waɗanda ba su da kyau?
Ok to, da farko dai abin da ya kamata mutum ya dinga dubawa shine duka rayuwar da ya samu kansa yake yin ta, yake a cikin su, ya dinga tunanin nan gaba kaɗan meye makomar wannan rayuwar da yake. In ka zo kana rayuwa ta ba ka zuwa makaranta, ba ka da aikin yi, to sai ka duba nan gaba kaɗan wannan rayuwar da kake me za ta haifar maka. Ba ka sana'a, ba ka iya sana'a ba, ba ka zuwa makaranta. So ko da ba ka sata, ba ka shaye-shaye, sai ka fara. Saboda abin da ake duba shine ba ka zuwa makaranta, ba ka sana'a, meye makomarka? Nan girma kake a koda yaushe. In iyayenka suna ɗaukar nauyinka, yau da gobe, yau da gobe ƙarfinsu zai ƙare, ko rasuwa ko tsufa zai riske su. So za ka tashi ba ka da wata madogara. So daga lokacin ne dole, dole ko kana so ko ba ka so, rayuwarka dole sai ta lalace, saboda tun farko ka riga ka lalata ta. Ita a koda yaushe rayuwa duk daga lokacin da aka ce ka fara mallakar hankalin kanka, so daga lokacin ake za ka fara tunanin meye makomarka. Ko da iyayenka suna da shi ko ba su da shi, a koda yaushe ya kamata ace mutum ya dinga tunanin nan gaba kaɗan in ya girma wai shi me zai zama ne.
Iyayen naka da suke a yanzu suke matakin da ya aka suka zama haka, ya aka suka same ka ta hanyar da ta dace har ka zo har ka zama ka zo duniya kai ma. Ba in dai mutum ya kula, to so zai wahala ace su iyayen naka ba su da sana'a, su ma ba su da aikin yi, ba su da ilimi, suka aka ce an samar da kai. So a koda yaushe ko ka kalla daga gida ko daga wasu wanda suke magabatan mu, sai ga ya aka suka zama haka. Dole ga sana'a ce suka riƙe ko karatun suka riƙe suka zama haka. So a koda yaushe abin da ake so mutane su dinga lura da shi wannan shine, daga lokacin da aka ce ka fara girma, so gaskiya ya kamata ka fara mai da hankalinka akan makomarka. Duk mutumin da aka ce ya rasa tunani na menene gobensu, to gaskiya za a iya cewa ya samu matsala a rayuwarsa, kuma gaskiya rayuwarsa dole ta lalace nan gaba. So dole a ce mutum yana da karatu. In dai kana ilimi, to dole za ka san da duk aka ce kana zuwa makaranta, duk wanda yake zuwa makaranta ko da yana karatu, a kullum burin shi shine ya za a yi ya samar wa kansa aikin yi. Wasu zaka ga tun suna karatun, alhamdulillah, suna ƙoƙarin yin sana'arsu. Wasu kuma gaskiya ba sa yi. Wani hakan ma dai bai dace a ce mutum yana karatu ba sana'a ba.
To masu kallon mu, kada dai ku manta wannan shiri yana zuwa muku daga tashar mu ta Eagle 24 garkuwar al'umma. Shirin zauren matasa shiri ne wanda kullum yake gayyato matasa ya ba su dama domin su tofa albarkacin bakinsu, domin yadda za a biyo hanyoyin da za a daƙile matsalolin da suke damun matasa. Yanzu za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo sai mu ɗora.
Gabatar muku da Eagle 24. Eagle 24 gidan talabijin da rediyo na farko arewacin Najeriya da ya fara watsa shirye-shiryensa ta yanar gizo. Shirye-shirye da suka haɗa da al'adu da gargajiya, kundin tarihi, kaɗe-kaɗe, wasannin gargajiya, labarai, gine-ginen tarihi da sauransu. Eagle 24 daga arewacin Najeriya ya zuwa duniya baki ɗaya. Eagle 24, garkuwar al'umma.
To masha Allah, Batayya, mun gode. Maryam, na dawo gare ki. Duba ga bayanan da Batayya yayi akan matsaloli na matasa, me za ki ce akan haka ke kuma?
To kamar yadda dai Batan ya faɗa yanzu ma, yawanci rashin ilimi ke kawo haka, rashin zuwa makaranta. Yawanci da matasanmu za su dage da karatu, in mutum yana da ilimi, duk wani abubuwan shaye-shaye, irin abubuwan da ake da ba su kamata ba, duk mutum ba zai ba in dai kana zuwa makaranta. In dai kana zuwa makaranta, abubuwan da kake za su ragu. To yawanci jahilci ne ko rashin ilimi dai shi yake ɗawainiya da mutanenmu da yake kawo abubuwan da suke yi, da rashin sana'a, zaman banza. Zaman banza ba shi da amfani a cikin al'umma ko kaɗan, ɓarna yake kawowa. In ba ka da abin yi, za ka je ka ce za ka nemi wancan da rigima, za ka ɗauki abun wani, ka je ka yi shaye-shaye irin wannan. To in ma ba ka sata, in kana shaye-shaye, to dole wataran sai ka yi sata, tunda ba ka da abin da za ka je ka sha, kuma in ka saba dole sai ka sha wannan abubuwan. To ya kamata matasanmu a daina zama ba aikin yi, karatu a daure a dage a yi karatu, a nemi sana'a. Shine abin da
Mun gode, Maryam. Batayya, idan ka dubi rayuwar da matasa suke yi, ita wannan matsalar ta matasa kullum ya kamata a ce ana zauna ana tattaunawa a kanta. Dalili kuwa matasan nan su ne ƙashin bayan kowace al'umma. Kuma idan matasan nan suka zamanto nagari, al'umma za ta zama ta gari. Idan matasan nan aka samu akasi suka zamanto ba nagari ba, to za su haifar da mutanen da su ma ba nagari ba. Kaga za a yi rayuwa mara kyau. Batayya, ka kalli rayuwar da matasa suke yi yanzu. Matsalolin suna da yawa, amma akwai abin da za a ce ya fi ci mana tuwo a ƙwarya, mu ɗauke shi mu yi magana a kansa. Batayya, akwai matasa da suke shaye-shaye, kuma shaye-shayen nan yana lalata rayuwarsu. Su ne za ka gan su ba sa makaranta, ba sa sana'a, ba sa komai, ba su san ina za su saka kansu ba. Batayya, menene fahimtarka ko kuma in ce wace irin shawara za ka bayar wajen daƙile wannan harkar shaye-shaye da matasa suke yi domin su faɗaka, su dawo da hankalinsu kansu, su daina wannan mu'amala mara kyau da suke yi?
Ok, to a kullum dai abin da ya kamata mu dinga lura da shi shine me abin da yake faruwa shine, misali kamar matasan da suke shaye-shaye, wanda ace rayuwarsu ta riga ta lalace, su wannan magana ake ta a zo a gyara. So idan abun da wasu mutane da yawa abun da ya kamata su dinga su misali manya, ana ta ƙoƙarin gabatar da program kala kala wanda ko da yaushe suna magana ne akan ya za a yi matasa su gyaru. So amma gaskiya ta wani gurin za a iya cewa saƙon ba a yin sa yadda ya kamata.
Misali, kamar misali haka saƙon an fi ne a gidan rediyo, haka talabijin, 'yan wasu abubuwan da haka harkar fim. So irin wannan suna ƙoƙarin jawo hankalin. Amma dai akwai wasu hanyoyi kuma da ya kamata hukuma ko kuma manya su dinga bi.
To Batayya, ba da tsaka ne ba. Kamar wane hanyoyi kenan ya kamata a bi wajen isar da saƙon? Tunda wa'yancan hanyoyin da ka faɗa, ka ce kamar saƙon baya zuwa ga waɗanda su ake so saƙon ya ishe su.
Yauwa.
Ka daure kai mana bayanin waɗanne hanyoyi ya kamata a bi domin a isar da wannan saƙon.
So Matasan da suke dai aka ce sun riga suna shaye-shaye sun lalace, ba wai wani rukuni ba ne suka kama suka zauna. Kusan zaka in ka je unguwa suka za suna nasu, a wacce unguwa suna da nasu. Kuma a unguwannin zaka akwai manyan magabata wanda suke su ne manya a unguwannin. So a koda yaushe su wannan manyan na unguwannin, ko da babu 'ya'yansu a cikin 'yan shaye-shayen nan, abin da ya kamata su dinga lura da shi shine ko su fa wannan matasan fa da suke yi, ko da ba 'ya'yansu ba ne, nan gaba kaɗan sai sun koma sai sun jona ma 'ya'yansu. Ko ba su jona 'ya'yansu ba, sai sun jona ma ahalinsu nan gaba. So su wannan manyan da suke na unguwanni su ne ya kamata su dinga faɗakar da wasu abubuwa, ba kuma ta hanyar da bata dace ba, ko ta hanyar a je a gaya wa babanka ko a ta wani abu da haka wanda za ka ƙarshe ma ya jawo rigima kai da matashin. A'a, ku dinga hanyoyi ta wannan maslaha ta yadda in ka ja mutum a hana shi wani abun, a kuma a san masa da sana'ar da zai yi ko a san masa wata madogara. Duk mutumin da ka hana shaye-shaye ko ka hana wani abu aikin ɓarna, to ka sa shi kuma a hanyar da ta dace, ka ba shi wani abu da zai dogara da shi. To insha Allah in dai ana irin wannan abubuwan, za ga ana samun raguwar abubuwan. Su al'umma namu na manya na unguwanni, daga kan masu unguwanni kama ɗan majalisa, wannan irin su ciyamomi, su kamsiloli haka, manyan dattawa na unguwanni, su ne ya kamata ace suna irin sun san wanda suke wannan abubuwan. So su ne ya kamata ace ana kirawowa a dinga zama ana kwamitin unguwanni, su wane su wane, me ya kamata a dinga yi a kansu, me ya kamata a yi akan wannan abu. A koda yaushe su dinga ƙoƙarin wajen jawo wannan matasan a jikinsu, suna faɗakar da su a rayuwar da suke bata dace ba, kuma su yi ƙoƙari su ga me yasa suke wannan rayuwar.
To ai na ɗauka Batayya, wannan bayani da kai da waɗannan hanyoyi da ka ce a bi, babu shakka hanyoyi ne da suka dace a bi domin a daƙile wannan bara gurbin ta'ada ta shaye-shaye. To amma na ɗauka hanyar social media ita ma kusan ita ce za a ce hanya mafi sauƙi da za a ringa isar da saƙo. To kuma sai na ji ka ce wannan hanyoyin da ka lissafa kamar sun fi wa'yancan kenan.
Eh, ka gane, media tana yi tana ƙoƙarinta. To amma a koda yaushe ka kula a wajen faɗakar da matasa, za ka ga kusan 70% media muke yin sa. 30% ne ake ɗan yin sa irin wannan na unguwanni. So in ka kula, matasan da suka riga suka lalace, gaskiya ba kowa ne ya mai da hankalinsa akan media ba. Yawanci mu dai wanda za ka ga wanda ba harkar ce a gabansu ba, su ne suke ƙoƙarin yin media. Don misali yanzu aka program na harkar shaye-shaye aka yi baza a media, za ka kaso 90 wanda za su kalla ba sa wannan shaye-shayen. Bai fi kaso 5 ne ba cikin 100 ko 10 suna kalla. Ba wai na ce media ko wannan ba ta yi ba ne, a'a, tana yi, amma dai wancan ya fi wannan ɗin gaskiya.
Na fahimta.
Wancan na unguwanni da wannan ya kamata sun fi na media.
To Batayya, duba da yanayi na lokaci, za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo sai mu ɗora.
Ta yaya za mu samu aminci alhalin muna cikin gidajenmu? Ta yaya za mu samu aminci alhalin muna wuraren ayyukanmu da kuma wuraren sana'o'inmu? Ga kuma 'ya'yanmu, ƙannenmu tare da 'yan uwanmu, dukkaninsu su ma suna buƙatar kwanciyar hankali a dukkanin inda suke. Domin samun amsoshin waɗannan tambayoyi har ma da wasunsu, ku kasance tare da mu a cikin shirinmu na Al'umma da Tsaro, wanda zai riƙa tattaunawa akan al'amuran da suka shafi tsaro da kuma dokokin ƙasa na yau da kullum. Domin kallo da kuma sauraron shirin Al'umma da Tsaro, ku kasance tare da ni Maryam Usman Nagado a tashar Eagle 24 TV da Radio. Eagle 24, garkuwar al'umma.
Na fahimta. To Maryam, na dawo gare ki. Ana magana akan matsalar matasa, kuma idan aka ce matasa ba abin ya taƙaita ne ga iya maza ba su kaɗai, har 'yan mata su ma duka abin ya shafe su. Maryam, akwai 'yan mata da suka sa rayuwarsu a cikin wannan hanya mara kyau ta shaye-shaye. Maryam, ya kike kallon abin a fahimtar ki, hanyoyin da ya kamata a bi a daƙile irin wannan abubuwa?
Eh, to wani lokacin abubuwan daga gida yake farawa. Iyayenka ba sa tsaya su duba ƙawayen da kike mu'amala da su. An sake ki, ki je ki duk abin da kike so. Wata ma a gidansu ne za a ce ta fita ta je ta samo wani abun da za ta kawo a gida ko a yi amfani da shi ko a ci. To irin wannan daga nan mata suke farawa, kin fara bin can, kin fara bin can ƙawaye. To ƙawaye ma suna taka muhimmiyar rawa wajen ɓata tarbiyyar yaro.
Da kuma kamar yadda shi ma Batan ya faɗa, mutane ya kamata duk masu irin wannan ya kamata a ringa jawo su a jiki. Ba sa son kyara ko tsangwama. Jan mutum a jiki shine zai sa ya gyara abin da yake. In ka ringa nuna mishi ba daidai yake ba, amma in ka ce za ka kyare shi ko za ka tsangwame shi, to fa zai ci gaba da yin abin da yake yin nan. Kar ka ga kai kana da kuɗi ko ka ɗauki ɗanka ka fita da shi waje ko baya ƙasan, in yayi wataran fa zai dawo, za su haɗu. Ba in ka tashi gyara ba naka kaɗai za ka gyara ba, ka gyara al'umma gaba ɗaya. Kamar yadda Hausawa suke cewa wake ɗaya shi ke ɓata gari. To in ka tashi ba iya naka za ka ce za ka gyara ba, ka kalli al'umman gaba ɗaya yadda yake na wajen da kake, ka ce za ka gyara, ba iya naka kaɗai za ka gyara ba.
To Maryam, a dai ɓangaren matan dai, bayan 'yan mata, akwai matan aure kuma waɗanda za ki ga kusan yanzu su ne suke producing sababbin mutane. To su ma akwai waɗanda za ki ga a ciki suna cikin wannan mu'amala ta shaye-shaye. Kuma gaskiya idan kika kalla abin, duk macen da aka ce matar aure ce kuma an tsince ta a cikin wannan hali na shaye-shaye, tabbas kin san ba za ta zama uwa ta gari ba.
Na uwa za ta zama.
Duk wadda ba ta zama ta gari ba kuma ba za ta haifar da 'ya'ya na gari ba.
Gaskiya ba
Wane irin jan hankali za ki zuwa ga waɗannan matan aure da suke da wannan aƙida ta shaye-shaye su?
Gaskiya abin da suke bai kamata su yanzu su tsaya da kansu, mutum ya tunani zai so ya haifi ɗan shi ya ga yana shaye-shaye? Ba wadda ta so ta haifi ɗanta ta ga yana shaye-shaye. Ko wane iri ne, ko mace ko namiji, sai ki tsaya ki kalli kanki, kina mace. Ke fa ana tunanin mace kamar ta haifi al'umma ne, in kika haifi ɗaya baki san wani nawa zai haifa ba. To bai kamata a ce ke kina uwa a ce kina shaye-shaye ba, ke da ya kamata ki tsawatar, ki hana in kin ga an yi ba daidai ba, ki hana, kuma a ce ke zo ke kina yi. Gaskiya bai kamata ba gaba ɗaya.
Gaskiya.
Allah ya sa mu gyara dai.
Batayya, na kuma dawowa kanka.
Okay.
Akwai bambanci tsakanin matasan da suke rayuwa a cikin makarantu da kuma waɗanda ba sa zuwa makaranta.
Sosai kuwa.
To, Batayya, su wayancan matasa da ba sa zuwa makaranta, idan ka kula, ka tsaya ka yi tunani, ka yi nazari, za ka ga duk waɗansu abubuwa marasa kyau, za ka ga su ake cewa sun aiwatar da wannan abu. Saboda duk matashin da ya je makaranta, za ka ga a killace yake, yana da future, akwai wani abu da ya saka a gaba da yake so nan gaba ya same shi. Su kuma wayancan da ba sa zuwa makaranta, sawa'un da waɗanda suke shaye-shayen da waɗanda ba sa yi, saboda wasu za ka ga ba sa zuwa makaranta amma kuma ba sa wannan harkar shaye-shaye.
Sosai ma kuwa. Sosai ma kuwa. Ya kowanne sosai.
Amma dai a cikin matsala suke su ma saboda ba sa zuwa makaranta.
Tabbas, tabbas.
To, Batayya, wane irin jan hankali za ka yi zuwa ga waɗannan matasan da suke zaune ba sa zuwa makaranta, ba sa sana'a? A matsayinka na kai ɗalibi ne, kana yin karatu, kana da future nan gaba, kuma ka san me ka saka a gaba za ka yi shi nan gaba.
Yauwa, to a ko da yaushe dai gaskiya duk wata matsala da aka kawo ta cikin al'umma, gaskiya mukan ɗora matsalar ne gaskiya kan iyaye.
Na'am.
So to a nan ɓangaren ma gaskiya rashin zuwa makarantar yara, ni gaskiya kusan kaso 80 zuwa 70 ya ta'allaka ne akan iyayensu.
Na'am.
Ga wanda suke da iyayen kenan a raye. Wasu kuma za ka duba ga akwai matsalar rashin iyayen a duniya da kuma matsalar masu kula. So irin wannan ne kuma sai dai haka ake tunanin al'ummar gari da sauran mutane su dinga jinsa a jikin suna wannan ɗinsu. Gaskiya akwai bambanci sosai tsakanin mutumin da yake zuwa makaranta da wanda baya zuwa makaranta.
Maryam, a cikin malamai waɗanda suke na jami'o'i, akwai waɗanda za ki ga suna da baragurɓiyar aƙida, kuma su ma matasa ne. Za ki ga suna da wata manufa a kan ɗalibansu mata wanda suke so su cika burinsu a kansu. Wane irin jan hankali za ki zuwa ga su waɗannan malamai da suke da wannan aƙida mara kyau?
To gaskiya alhamdulillah ni dai ban taɓa fuskantar irin wannan matsalar ba. Ban kuma dai a makaranta ban ji wasu ba, maybe dai za a iya samu ba za a rasa ba, amma su kansu sun san in 'ya'yanka ne aka yi musu haka za su ji daɗi. Kai ma fa ka haifan nan kuma ko baka haifa ba kana da ƙanne, kana da yayye mata, to ka san abun bai kamata ba. In aka yi wani haka ba za ka ji daɗi ba, to duk abin da in aka yi maka ba za ka ji daɗi ba, kai ma bai kamata ka yi ma wani ba. Bai kamata ba kwata-kwata. Amma mu dai alhamdulillah ni dai ban taɓa fuskantar wannan ƙalubalen ba a makaranta gaskiya. Alhamdulillah.
Masu kallon mu, kada dai ku manta kuna tare da tashar Eagle 24 garkuwar al'umma a cikin wannan shirin namu na zauren matasa, inda a yau muka karɓi baƙuncin ɗalibai daga makarantar Northwest. Batayya,
Muhammad.
duba da yanayi na lokaci, lokaci ya riga ya cin mana.
Eh.
A ƙarshe menene saƙonka zuwa ga matasa?
So a ko da yaushe dai matashi ya kamata ka san kanka, ka san menene gobenka. Ya kamata ace matashi ko da baya zuwa makaranta a ce dai yana sana'a. Amma dai gaskiya mafi amfani ga matashi shine a ce yana da ilimi.
Saboda sai da ilimi gaskiya za a yi komai. Za ka ga ko da su wanda suka zama sun gama cimma abin da suke buƙata a rayuwa na arziki ko wani abu, sai ga dai still sun dawo kuma suna ƙoƙarin ya su sami ilimi. So kai a matsayinka na matashi wanda kai yanzu kana ƙaramin, kana da ƙuruciyar rayuwarka, ya kamata ace tun yanzu lokaci bai ƙure ba kowa ya kai ka koma makaranta, ka koma hanyar da ta dace a ce ka sami ilimi, ka kuma dogara da kanka a sana'a. Ka samu sana'ar da aka dogara da kanka domin gobenka. Idan yanzu ka ta lalace, to gobenka ma ta lalace gaskiya.
To mun gode, Batayya. Maryam, menene saƙonki zuwa ga matasa duba da yanayi na lokaci, lokaci ya cin mana, za mu taƙaita shirin namu?
To ni ma dai jan hankali na da zan yi akan matasa shine mutum ya je makaranta, a yi karatu, a yi ilimi. Ilimi shine babban madogara yanzu. Shi ilimi ba dole aka ce in ka yi shi ba sai ka yi aiki ko ka je ka yi mai shi, kawai security ne yanzu ilimi. A ce kana da shi, in kana da ilimi duk wasu abubuwa da ba su dace ba gaskiya ba za ka ringa yin su ba. Matasa mu daure mu yi karatu, mu nemi sana'a yi, mu nemi aikin yi. Insha Allah.
Mun gode. Batayya, sai ka yi sallama da masu kallon mu.
Da masu kallon mu, muna kowa kuma muna ƙara jan hankali ga abin da aka faɗa, ya kamata a yi aiki da shi. Sai an jima.
To mun gode. Maryam, ki sallama da masu kallon mu.
To muna fatan dai duk wannan tattaunawa da muka yi, jama'a wanda suka ji, wanda aka yi domin su, saƙon ya isa musu. Allah ya ba mu ikon gyarawa. Assalamu alaikum.
To masu kallon mu, duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na Zauren Matasa, wanda yake zuwa muku daga tashar Eagle 24 garkuwar al'umma, wanda ni Muhammad Nasiru na gabatar. Ku kasance da mu a wani makon domin mu kawo muku wani sabon shirin. Assalamu alaikum.
Eagle 24, garkuwar al'umma.